أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة السجدة مكية وهي 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، والأول والآخر والظاهر والباطن، وهو القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار. قال: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وماذا على وجه الأرض أحق بطول سجن من اللسان. To shine na Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa suratul sajadati, sura kenan mai labarin sujada, muke tun ta sauka tun kafin a hijira, kuma salasuna aya, aya ta 30 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. To alifun i'lamun, lamun luzumun, mimun mulkun. To yanzu idan aka dibi waɗannan iyaka harufa, ga shehu ya kawo ishararsu, ya zo da wani abu wanda ake ce mishi ilmin nahatu. Shi na sa in kana bin tafsirin shehu za ka same su kowane fanni, wato ya kame, wato ya ka shehu ya san shi, domin wannan wani ilimi ne daga cikin ilimin nahatu wato ya zo da shi. Sai a kawo harafi guda, amma harafin nan guda shi ko zai kawo ma kingin wato jimlar iyaka da aka shayi. Duk harafi guda shi zai kawo ma jimlar da wato aka shayi. To su harufa na gehen wato abin da ya shahi karatu, akwai hurufu na hija'iya wanda dunnan kowa san su ake cewa ba'un, ta'un, lamun, kaza, wato ya kare sallu ana bida fara al'amura da su. To kuma akwai harufa, su harufa ɗin nan wato waɗanda yake kamar ina misali kamar irin gehen masu arabiya suna cewa wannan nawasibu ne, wannan jawazibu ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Aje kaga wannan gehen ya ka harufan daban ne. To kuma akwai gehen wanda suke cewa lallai magana uku ce babu na hudunta. Shi da ma abin da ake ce ma kalimatu ko to ta zan fi'ili, ko ta zan suna, ko ta zan harfi. To shi wannan harfin shi ma kanshi ana ce musu masu gehen istilahi wannan suna cewa abu kaza harfi ne, abu kaza harfi ne. To kaga harufan kuma kowane can da aka hito istilahiyan kowane sai abu kaza ke ce ma harfi.
Abu kaza in ba shi ba ne, ba harafi ba ne. To in aka taro aka darzazo, akwai huruful hisab. To su kawai harafi na hisabi duk za ka ja wato suna bayyana shi, akwai na masharq, akwai na magrib. Masharq ga abin da suka ɗauka mizanin shi ga komi, ga abin da yake karantawa, ga sirrin da yake ɗauke, ga abubuwan da yake ɗauke, ga irin yadda ake hukunci shi. Haka nan na masharq su ma irin yadda waɗannan suke yi, haka hukuncin yake. To akwai haruffa duk waɗancan da ka ji an faɗi da malamai da waɗanda suka tsaya iyaka ga gehensu, duk suna idraki su san su, su ɗauke da sirrukansu kuma suna amfani da su a nan duniya. Amma banda waɗannan huruful muqatta'a, su ko sai an koma ga waliyai, sai an koma ga mutanen Allah, sai an koma ga mai lokaci na lokaci, shi ke ɗauke da wannan ilimi kawai fakat. Wannan wato ya kami da yake ɗauke da wannan abin da zai ƙunshi waɗannan harufa, in ba mai lokaci ba, ka zo ka ce wanda zai shiga ya yi magana daga cikinsu, to ya yi ƙarya, ya kuskure. Domin shi sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana cewa inna li kulli kitabin sirran wa sirrul qur'ani ko wa sirrul qur'ani fi hurufil muqatta'a. Ya ce kowane littafi daga cikin littafai waɗanda Allah ya saukar da su, kowane wato ya kawo littafi to yana da sirri. Amma lallai wa sirrul qur'an, sirrin qur'ani ya tabbata fi hurufil muqatta'a, a cikin harufa iyaka muqatta'a. To ga nan ba domin da misali ya kashi ya fara gunta su ba, to da sai ya kame mu dan wuce. Amma tun da ya dan fara gunta su, za a ɗan yi bayani, ko da yake ba mu ne ahalin abin ba, gwargwadon abin da wato ya kame halara to ya ka ta sauƙaƙe. Kaga ya ce dai na farko wato a yana karantar da to ya ka ala'ihi, wannan ni'imomi na Allah. Farko wa to kenan. La yana karantar da luɗufi, wato ya ka na biyu kenan. Wannan ya ce ma yana karantar da mulku na Allah, kaga wannan kenan. To in aka diba ga abin da shi wannan alifin yake karantawa har aka wato ya kame wato ƙarshen shi, yana karantar da shi kai ne Allah subhanahu wa ta'ala a alamar ƙauna, ya sanar da wato ya ka duk halitta gaba ɗaya. Ko da ya ce a alamar ƙauna, ma'ana ya sanar da duk abin da ya samu wato ya ka da kalmar kun, wato ya ka shine ne wannan wato ya ka alifi yake ya kame nuni luzumul ubudiyya alaihim, ya sanar da su luzuncin ubudiyya ala kulli hali min alhalati. Kaga wato ya ka ubudiyya ya ka asanta ita ce babban me al'amari don gada ai me wasa da me wato da ita. To sai ya kawo harafi na biyu, sai ya ce iyaka kuma sannan wa mallakahu, sai shi Allah ya koma ya mallaka musu ƙaharan wa jabra an ya'buduhu karhan wa ɗau'an. Kaf wato ya kasu makhluqatu ya ka gaba ɗaya su bauta mai, bauta mai da su biya ka, sai ya kawo shi wato ya ka wato lalle wato karhan wa jabra. Bayan wannan iyaka kuma an yi abu ɗau'an wa karhan. Kaga wannan harafi shi ke wato karantarwa. Ana iya dawowa kuma a koma a kama wato iyaka faki faki. To sai ya kawo mimun ɗin nan, sai ya karantar da wato iyaka me abu uku. Abu ukun da wato ya kashi mimun ɗin nan wanda yake karantarwa in ya tashi da shi, wanda mimun shi ya nuna ya ka ishara, wannan ya nuna wannan, wanda shi shehu ya kawo su, amma shi shehu abin da yake ni ilimin na hatu yake nuhi iyaka, sai dai kai mai karatu ka fitar da mi wato ya ka da abin. Ma ɗin nan man alima to waƙa a fil ismi, wai wato man alima wato ilmin Allah, duk wanda ya san wato ya ka ilimi wato ɗan Allah, waƙa fi asrarul ismi al-azami, shine ya kame yake ishara ya kame akan. Sai ya kawo har yanzu ma ɗin nan yana wato ya ka ishara da shi ma abin da wato ya ka mimun nan wato ke yake nuna man abada ya ba abin nan kawai. To mana duk wanda ya bauta ma Allah shi ko waƙa a fi sifati, Mana duk wanda ya bauta ma Allah waqa'a to aka fi sirri wato ya ka asrar sifati, wato ya kame na Allah. Sai ya kawo kuma me ma har yanzu ma ɗin nan shi ke karantar da me, ya ce ma wato man tasakkara, duk wanda ya horo ala muradihi kama arada, shi ko waƙa fi anwar zati. Duk wanda ya horo horo da wato ya ka dai sai ya zama wato ya ka kama arada, kamar yadda Allah yake nufi, to shi ko waƙa wato ya ka fi anwar wato zati. Ya zama mana baka da wani komi, ka kakkaɓe ka sakan ma Allah, baka da ja da duk lamarin Allah. Duk abin da ya same ka, ka san daga Allah ya zo. Idan mai daɗi ne, ka sallama, ka yi inƙiyadi, baka da ja. Swata akai ma, ba ka mu haɗa ba. Rauni akai ma, ba ka kama haɗa ba. Duk laifin da akai ma, ka ga abin daga Allah ne, baka ji ja ya ga gare shi, ka ban mashi. Allah in ya jinjina ka ya same ka iyaka akan haka, kana saman yadda shi, kana to iyaka tare da shi. In wani abu ya ƙwace ma, Allah zai mai ma da dubu ne. In ma lahiya ne ya ƙwace ma, Allah zai mai maka da dubunta. In ma mulki ne ƙwace ma, Allah zai maida ma dubun shi. A nan duniya zai mai ma da abin, ko ma lahira zai maida ma. Tunda wato ya ka zaɓi wato zaɓi ne shi a zaɓinka, kuma ka zaɓa, ka ɗauki lallai yadda shi ya ka shi ai yadda ka ɗauki nuhin shi, shi wato ya kame a nuhinka. Wannan ya kame wato ya ka kenan. Kaga waɗannan harufa, kowane harafi akwai abin da yake mi ishara iyaka da shi. Har yanzu wannan iyaka wato a ɗin nan akwai abin da yake ishara iyaka wato iyaka da shi. Ashe da kace a wai ala mahabubu, wanda ya zan abin so, wanda ya zan wato ya ka abin so iyaka gun hadara, amma ya zan abin so gun hadara bi qurbati, wato iyaka saboda kusanci na, ko saboda ibadata, ko saboda iyaka ne. Wannan fala yasbiru anni, ba zai yi haƙuri ba anni gabari na. Wanda duk ya kai mai wannan, kaga alifin daga farkon shi ke karantar da abin da wato ya kame yake mi. Shi shehu shi ya kawo waɗannan wato ya kame ulumi ya ɗan kawo. To waɗannan harufa da kaji ana kawo su, wato maulan wato sha lura lillahu an ya faɗa mana, ya umarne mu, ya ce wato in muka ɗauki waɗannan harufa, kada mu zo mu ce wato ya kai almisali abin da muka gani wato mai littafi ya yi bayani a kansu, ya fitar da su, ya hitar da iyaka hukuncin su. To kan mu ɗauke su mu ce iyaka hukunci iyaka kenan, domin wannan wato ilimi ne da fahimta da abin da ya sha zamani ne, da abin da ya ƙunshi zamani ne, ulumun su su ne iyaka ya fitar. Domin waɗannan harufa, harufa ne wato iyaka na waliyai, harufa ne na kuma wato iyaka ahlul lahi, harufa ne kuma sannan sai waliyan zamani ke tasarrufi iyaka a kansu. Ma'ana bai hana mu mu tsaya ga wancan ilimi na farko ba, kuma bai hana mu in mun samu fahimta irin fahimtar zamani na irin da Allah halalar shi muka hito da wani abu, muna iya yin hukunci. Amma abin da ya hana mu mu hitar da hukunci guda mu ce iyaka babu wani hukunci sai shi. Ko na halarar tamu, in wato ya kai aka buɗa mana gage halara, muka hitar da wani abu, wani abin da muka hitar, kan mu zo mu yi hukunci mu ce ya kashe mu kenan, shi hana mu iyaka da shi da wannan hukunci. Domin harufa ne kaji kamar yadda iyaka wato ya kame shi Abubakar Siddiqu yake cewa anna li kulli kitabin sirran wa sirrul qur'ani fi hurufil muqatta'a. Ba shi kaga wato ya kawo wannan wato ya daban alifin abin da yake wato ya karantawa duk almahabubi bi qurbati shi kaulami ya muka ce la yasbiru anni, wanda ya kai can wurin ba yadda za a yi iyaka alal misali yayi haƙuri iyaka daga bari na wannan lokaci. In wato ya ka ba ni ba nutsuwa gare, ba sukuni gare shi, ba alƙiba gare shi, babu komai gare shi. Ala kulli halin in yana tare da harko ko kuɗi suke ba cikin musiba yake, saboda tare da Allah shine hutawa. Da ya zan baka yi tare wato ya ka da Allah ba mai. To haka nan kuma wato al'arifuna bi tamjidi la yasta'nisu bi gairi. Duk masana Allah arifai waɗanda yake wato ya ka almisali su tabbata masu ganin girma na, Banda arifai, 'yan da'awa sai faɗi yake cewa su suna arifai, su masana ne, amma kowane irin nafsu suna yi, ga hasada, ga jewa, ga kushewa, duk abin da mai nafsu ya kai yake, wannan ɗan da'awa ne. Amma waɗancan waɗanda yake masanan zaka ga su ake girma Allah, ke jin nauyin Allah, ke jin kunyan Allah, ke girmar da Allah. Ma'ana tauƙiri shine iyaka jin kunya da girmar da Allah da komai, sai ka gano su ya gano cikin tawalu suke, kowane irin tajalli na Allah suna mai wato ya kano kaskantar da kai, suna mai iyaka ladabi, suna mai iyaka tawalu. To shine yace iyaka waɗanda suka kai wannan la yasta'ni suna iyaka bigari, ba yadda za a ce wai sun ɗebe kewa ko sun ɗebe haso iyaka da wani na. Ko cikin mutane wato iyaka suke suna munajati da Allah. Ala kulli halin kaga an wuce me muqami wato iyaka me na muraqaba. To haka nan idan wato iyaka aka koma wato iyaka gehen wato lami ne ke bi mai ko aka koma wato iyaka me gehen lami, akwai ilimin wannan lamin wanda yake nunawa yake ishara ba irin me wancan ba. Ko ma'ana wato al'ahibba'i ko la'anni mukirul liqa'i li ahbabi, duk ni Allah mai jirkin tadda gamuwa ta ne da dukkan masoyana. Kuma Allah ya ƙara cewa ya kawo tare da haka na jirkin da wani sai ya kawo la ubali. A ƙamu wato ya kawo bisa fa'i sun tsayu sun kai gayan wato ya kawo ga tsarkake ni am kasaru fil wafa, ko sun takaita wato ya ka a cikin mi duk irin yadda suke iyaka na karɓe su kuma yadda jina ne. To haka fa ake so mu kai fa ga Allah, mu kama bayan Allah, mu kama salihan Allah. Kowane zamani akwai ahalullahi, akwai mutanen Allah, su ɗan yi isa su kai mu iyaka ga Allah. Kan mu sake mu yi hasarar wannan gwalagwalai na wato iyaka rayuwa tamu, ya zan wato iyaka almisali shi ɗaya riba ce ta, ko nafsu da riba ce ta, ko hawaye riba ce ta, ko sanduna riba ce ta, ko harko riba ce ta, ko shawa to riba ce ta, ta zan mun yi hasarar iyaka wato gwal abin da ba taɓa hasarar shi ba. Duk aljannar da kake kirari da ita, wannan rayuwar taka ta yi aljanna, tunda rayuwar ta ita zaka bi da aljanna. To da ya zaka bi ta iyaka ka koma ga Allah kamar ka zanna Allah sosai da sosai. Allah zaka bi da ba wani iyaka ba, sai ya baka aljanna, har abin da ya aljanna sai ya baka masa, domin sanin shi ya himi wai dan wato iyaka wato ya kame akalli kenan ga abinda yake yin ishara ga wannan. To kuma wato kalma harafi na biyu na ƙarshe abinda yake ishara wato iyaka da shi, wai yana nihi aka yana magana ne wato aka tarku auliya'i wato muraduhum li muradi. Kaga mimu kenan, barin masoyana dukkan su masoyana duk muraduhum sun bar su amma li muradi, duk ni wato abin nihi na suka bari. Mana kowa ne yana da bukatoci, kowa yana da abin nan, amma su ba su gita mata jali ko menene, suna sauran abin da Allah ya ba su rija. Ko da diya suke ya kaga wato me ke gare su, sai ga wani ya zo wanda bai dace bai ce yana son ɗiya su, ba su ce a'a ban baka. Tunda Allah ya kawo shi to su ba su gita. Sun san wato ya ka can zuwa gaba in suka tsare iyaka lalle Allah bai aikata musu wato iyaka mugu abu. Sai su sai saki sai su ko menene iyaka Allah me ya abin nan. Ba su gitta ma wato iyaka me wato iyaka abin nan. To waɗanda wato iyaka suka kai haka. To su ne Allah ya ce afduluhum, ina fifita su, ina fifita su ala jami'i ibadi. Su ko ina fifita su akan dukkan taron bayuna. Wanda ya zan wato ya kawo motsin shi motsin Allah ne wato kai komai daidai ya abin nan. To ɗan ishara kenan ga abin da waɗannan harufa suka ɗan fitar da shi. Ashe mu ma ne ya kamata in akwai wata magana a cikin waɗannan harufa mu ma mu yi. Amma sai dai sai a bar su nan a kan abin da mai littafi ya ishara ga kowane iyaka mai harafi. Amma kaka ce iyaka karatu kenan. Au ko iyaka shi sau ya ce ko in baka faɗi waɗancan iyaka karatun ba da ka fitar da su a cikin waɗannan harufa, ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Idan ka faɗi wannan lafzi ka ce to Allah shi ne masani. Bin wato ismat tafalili laysa min babihi. Ismat tafalili nan bai zan wato daga babi ne ba. Domin wato ya ka almasa duk inda ga ismat tafalili sifa ce guda biyu wato ta haɗu.
Sai dai wannan wato ya tsere wannan iyaka da sifa. To Allah ba su haɗu da ilimi ga kowa ba. Duk wanda ke da ilimi Allah ya ɗauko ɗan wani ɗigo ya bashi. Amma ba don a ce shi asalin yana da ilimi ba kuma Allah na da ilimi har suka goga ya sani. Babu wannan. Za a ce Allah shine kawai wato masani wato ya kai muradi. To shi ne ce tanzilul kitabi, wannan saukarwa ne na littafi alqur'ani, shine qur'ani. Shi qur'ani wanda ya ce la raiba fi, wanda babu iyaka kokonto a cikinsa. Wannan wato ya ka ala kulli halin baka cewa ya kawo nan wurin baka gabatarwa ka ce la fihi raiba, don gar ka zo ka ƙaryata sauran littafai duk wato kutubu samawiya, sai dai ka bashi haka nan wato ya kana ba kwakwanto wato ya ka fihi wato a cikin wannan littafin, balle a ce ana to ya kame wato wahami daga cikin wannan littafin. Kuma ya sauka ne min rabbil alamin, daga Ubangiji aka ta halakar. Wani zalika kana wato kitaban mu'ajjizan, don haka ne zan littafi ne mai gajiya wato iyaka wato ma'ana wato iyaka lil jami'il khalaiqi, da duk taron halitta kulluhum ajma'in. Qur'ani ya gajiyar da ku komai iliminka, ilimin yadda kake ji kai bari har cewa iyaka ko Qur'ani na hitowa a nan ciki za a ɗauki wato iyaka mai Qur'ani a koma wani ilimi, ka koma ɗan kallo, ka koma iyaka mai almajiri. Balle karatu yana da wata ƙa'ida, in ka samu karatu ga ka karantar, da ka ce za ka karantar to kai kula buɗe sai ka karantar da malaminka. Kana fara karanta sai ka karantar da malamin, domin nan gehe inda ka kware nan kake. Akwai za a samu wanda ya zo shi kuma ya kware wani gehe, kai ko aka alusa ɗan kallo kake. Gashi kana karantar da shi, amma da an koma shauri aka dole ka tashi aka ka bashi. To shi ilimi shi ke da wannan fitina. Yanzu ya kawo lago don kana ya kalma misali kana malami ka kama karantarwa, wai ka kama takama akwai malami ne. Ai ba shaiɗanin da ya kai ka, ba gubar da ta kai ka. Kai wanda yake jahili kuma ka zo kana mutane ya ka takama. Duk inda kuka ga malami mai ujubu ko mai fakaru, wato aka yana nuna wani abin nan sasan da kere shi. Idan ya mutu shari'a ta kashe shi, wallahi baka da liha ga Allah. In kuma wato ya tashi baya ya gama su mata su ya ce ai zalunce ne, ya ce a'a nema nasiha ne. Girman kai daga kana yi ko uju kake kai yanzu wannan gubar za ka shatar da almajiranka, duk irin halin da kake sai su almajiranka za su yi. Kuma ka je can cikin kabari allocation kana cimma, domin duk girman kan nan da suke da komai da komai, duk wannan abin ya ka almisali shi ake ce ma asami ne, aiki ne yana cimma. Son ake in ka zan na Allah mai shiryatarwa da magana kada to shuru ɗinka da harakatu ɗinka da suka komai naka ya zama yana kai mutane ga Allah. Amma ba iyaka ka zo kana tare da shedan ba. Shedan ne yake girman kai, shedan ne yake fakaru, shedan duk su ka zo ka bi su ko ka bi hawa ko ka bi su, kai na Allah ne ba na Allah kake ba. To haza alqur'anu, wannan qur'ani la shakka yana fasarta abin da wato ya ka shi hude ka babu kokkonto wato ya kafi wato ya ka girshi halalan an yi tawahama balle a fatu ai tuhumci wani abu daga cikin shi. Annahu cewa shi wannan qur'ani tanzilun sakkawa ne min rabbil alamin, daga ubangijin wato ya ka wato ta halaka. Walidhalika kana mu'ajjizan wato ya ka lil jami'il khalaiq. To shine me Allah da yake faɗi haka ya ce wannan amdin munqadi'a ce, wato tana da ma'anar bal. Am yaquluna iftarahu, wai koko suna cewa Muhammadu wato ya kai shi ya kako Qur'ani, Muhammadu wato ya kai shi ya kako. To la ƙarya ne, ba shi ya kako shi ba. Bal ba haka ba, shi Muhammadin shi kai ne, koko shi Qur'ani shi kai ne, huwa da haqqu wato ya kai shi ne matabbaci, koko shi a gaskiya. Shi Qur'anin min rabbika daga ubangijin kai ke, koko shi Muhammadu min rabbika daga ubangijin kai. Kuma shi Muhammadin da ya zo wato daga Ubangijinka, litunzira, kamar an yi iltifati ne kai kanka Muhammadu, don ka gargadantar da ƙauman wato mutane tun da gare su haccan hawan nan wurin. Ƙauman mutane ne, kaga ya zo wato ni kira ba inda zaka ci ya sauka. Ma atahum min nazirin, wani mai gargaɗi bai zo masa min kabarka wato kabar maji'ika kan gabanin wato ya ka zo ka bai taɓa zo musu ba, tun daga wato ya ka annabi Isa wato ya ka wato suke.
To la'allahum, tabbat dun su, wato la'allahum dun ƙauna, yahtaduna bi inzarika, za su shiryatu da wato gargaɗinka, rajan lihtida'ihim, don ƙaunar wato ka shiryatar da su, shiryatar wato aka da za ka yi wato aka yi musu ilal islam, wa min al islam ila iman, wa ila iman shi ko ila tauhid, wa ila tauhid ila al ikhlas, wa min al ikhlas wato ila irshadihim bi jami'i maqsudihim, wa ila wato aka hidayatihim ila tariqil hidayah. To wannan abin da kaga Allah ya sa iyaka ya wato ya kawo shi haka, duk inda ka ji la'alla take iyaka, in dai ga Qur'ani ne wato iyaka da tarji, amma banda inda magana Allah take iyaka, duk inda magana take iya Allah take iyaka da ta haƙuri. To wannan wato la'alla, duk inda kaga wato an yi maganar Qur'ani, Qur'anin nan sai ya zo da magana ar-rasulu yake magana a wannan muhalli. To yadda ka san za ka buga shi da lamirin ɗan adam, haka za ka buga shi, ba ka buga mu wannan lamirin annabi, ba ka rubuta mai, ba ka buga mai lamirin Allah. To kaga wannan dai la'allahum, kaga Allah shi hude shi, amma sai dai abin da ake nuhi wannan aka annabin ake nuhi da la'allahum, dun ƙaunar su litaraji za ka buga shi, ba wai ka ce aka haƙiƙan dusu. Shi ko Allah ta aka abin da ake cewa in Allah ya faɗi magana, la'annahu alimin, wato alimun bi awaqibul umur, wato aka shi ne masani wato da ƙarshe al'amura. To magana da ya faɗi aka in yace ƙarshe za a yi kaza, to haka take. Amma idan wato mahaluki ne, to sai koma abin ƙauna ake, to raja'i shi ke samuwa, tamanni shi ne bai samuwa. To shi ne kaje la'allahu yahtadu bi inzarika, amma wato aka da me, to ma'ana wai wato la'allahu wato aka rajiyan dun ƙauna li'ihtida'ihim bi inzarika, daga gargadinka. To a wannan lokaci shi ka musulmi mutum yana kahuri, abinda ake bi shi musulunta ba mai ba. To akwai wato aljanna tuku, miftahul janna, wa miftahul janna al-islam, wa miftahul islam qawlu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ana bida, to ai kafirai ne aka suke, to sai a ce ana sai iyaka a baku mabudin aljanna, amma wato iyaka ko abin, to ina ne mene mabudin aljanna? To mabudin aljanna al-islam, da ka musulunta to an samu wato mabudin aljanna. To amma musulunci na to shi kawai mi mabudi ne. To ta hulwa ta iyaka islamu qawlu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In wato aka bai kitabi ne, sai ka karama da ka kara da kalma ta uku. To daga nan kaga an kai ga wancan nan, sannan kuma sai su shiryata, kaga wato aka sun shiryata, to imani ya shige shi da kaji an ce ilal iman. Daga nan wa ilal tauhid, sai su shiryata iyaka zuwa ga tauhidi wanda Allah me yake karɓa. Mun baro kalma can ɗazun da muka fara iyaka kawa, da aka ce iyaka a alama ahlul kauni, wato ya kawo misali fi luzumul ubudiyyati alaihim. To wannan ba mu bayani shi ba. To ya kamata na ai bayani, amma dai za mu dan wuce ya kame misali, ba mu dai bayanin abin ba. To kaga ne suka shirya ta zuwa tauhidi, daga nan wa ilal ikhlas, sai su shirya ta zuwa duk da ikhlasi, duk aikin da za a yi don Allah, bari don Allah. Ba a yi don aljanna, don mai yin aiki don aljanna mushriki ne. Ba a bari wato ya kadun wuta, don mai barin aiki don wuta mushriki ne, ko uban wane ne kuma sai ya shiga wuta ne. Ana yin aiki ne don Allah, ana barin aiki wato ya kana sabo don Allah ake bari, ba a barin shi ya kadun wuta halitta. Wuta ba halitta bace, aljanna ba halitta bace, kake zuwa ya kana bauta masa kana wani abu. Allah kawai ake bai. To daga ikhlasi fa ya dai ta iyaka har iyaka ilal fana, har kai iyaka kowane irin sai shi sai ka jan shi iyaka a zuwa ana. To Allahu ya kawo wato aka ya ce Allah.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da jiya Shehun mu Liman Malam Ayuba ya magana cewa yau za a rufe tafsiri, to kuma haka ne Allah ya so ya yarda. Shi yasa aka dakata daga nan saboda akwai tambayoyi da suka taru.
Mai tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara ma shehi lahiya da nisan kwana da kuma albarka. Ce mace ce ta rasu mijinta kuma ta bar ɗiya, ta bar ɗan uwanta shaƙiƙi. Mace ce ta rasu ta bar mijinta, ta bar ɗiya kuma ta bar ɗan uwanta shaƙiƙi. Shi ne yake tambayar gado.
Wannan tambaya, to Allah ya sa ya ka tambaya ce ma mai sauƙi. Domin wato kaga mijinta ta bari amma sai ta bar ɗiya. To da ɗiya mace da ɗa namiji duk ɗa ake ce mashi. Ko martaba su guda. Amma ba ina nihin martaba su ba a raba gado daidai da daidai a basu. Amma na abin da wato ya ka hukuncin ɗiya da take gehen gado haka hukuncin ɗaki. Hukuncin da ɗaki ta wajen gado haka hukuncin ya ka ɗiya ke. Wannan da ya rasu, wato mas'ala kenan mai farilla. To matsala mai farilla ta yi kowane irin rabon gado sauƙi. Namijin nan da to da ya zan ya mutu, ba matan nan da ta mutu ta mijinta, miji da yana so rubu'i. Diyan nan ta cire shi ga barin cin nisifi ta kashi aka ga rubu'i. To ita kau diyan nan ita ma zifarlun ce, ita ma tana cin nisifi. To sai a sa daga ina ke samun rubu'i, sai a ce daga huɗu, sai a sa huɗu. To ita ma ba abucin wato nisifi ce, zifarlun ce. Ita ko farilla ta mene a ce aka tana son nisifi. Daga ina ake samun nisifi, sai a ce aka daga biyu. To sai aka ce shaƙiƙi ne namiji ta bari ko? Eh? Ko shaƙiƙi ya mace ce ta bari, hukuncin su ɗaya. Ita ma zifarlin ce. Da nawan shaƙiƙi ya mace guda da shaƙiƙai mata 1000 da shaƙiƙi namiji duk guda ne. Kuma wato ya ka hukuncin guda ne. Ba shi da farilla. In ma mace ce, asibci za ta yi. In namiji ne, asibci za shi. Za a ce da biyu da huɗu ta mi, za a ce ta yi da dahuri. Idan ta yi da dahuri ya ake ci matsalar, sai a share akali a da akasara. A ɗauko rubu'i a ba miji shine ɗaya. A ɗauko nisifi a ba iya wannan ta zo iyaka shine farillata. Ma biƙe shine ɗin nan sai a ba shi ƙiƙa in ita ta rage, in ma su 1000 ne suka rage a ba su waɗannan sai su raba. In akan mata ne da maza su yi da zakari, in kuma duk mata ne iyaka su raba kunnen doki, in kuma ita ce iyaka ta mallaki duka. Asibi ƙarfi gare.
Allah saka da alkhairi. Wannan mai tambaya yana cewa shin yana da dama ya ringa ciyar da kakatai? Ya ba ta zakka, afawan, yana iya ba kakatai zakka?
Idan kakanyan nan tashi, idan ba ta da ɗiya, ɗiyan nan nata waɗanda za su ɗauke larurar ciyar da ita. Wato shi ko koda ya ɗauke larurar kakanyan nan tashi yana ci da ita, kuma koda ya kai wato ɗan ne yana ba ta zakka. Saboda ciyarwar da yake makakanya shi, ciyarwa ne wato ya kani biɗar tabarruki, ba ciyarwa ba ne wanda shari'a ta azamai. Wannan in ya hidda zakka sai ba kakanya ta yi, amma fa da sharɗi in ba ta da ɗiya. In akwai ɗiya wanda yake waɗanda ita ta haife su da kanta, wato shari'a ta ɗauko duk larurar su ta azza masu, to kuma wato ya ta koma gani ya ba a ci da ita, bai ba ta zakka. Amma da yana iya mata alheri. Sai akan sai in akwai wancan, in kuma waɗancan yana ba ta zakka.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ce Allah ya ƙara ma shehi lahiya. Ya ce yana tambaya kan ɗan zina idan ya mutu ana yi mashi sallah.
Ko ya yi magana. To bari wato ya ka kafin a ɗebo maganganu, wato ya ka daga sama kafin a kawo na. Wato shi ɗan zina gashi kuma ana gani ga zahirin shari'a bai da laihi. Abin da ake ce ma ɗan zina, wadda uwar shi ta yi zina aka ihe shi da zina, wanda bai da uba. Irin wannan ko da an haihe shi, haihuwar shi bai sa uwar ta hita idda ba. Dole wato ya ka misali in ma shayarwa take yi sannan ta gama idda, to tana nan wato ya ka sunanta mai idda, sai in ta jini uku. Akwai mai shayarwa tana yin jini, to inda ta jini uku sannan za ta je ta yi abin nan. Amma nan idan tana jini irin ta wata 3 bai isa ta gama mutum wato idda ba, wato na ɗan. To sannan shi ko ɗan zina ɗin nan, wato adadin wato ya kame dinin anbiya illa, wato adadin dinin auliya Allah shine adadin waliyan Allah. To su waliyan Allah dukkan su muna faɗakarwa, muna hannunka mai sanda. Kada a zo a ce duk Ɗariƙoƙi na waliyai, duk wanda ya ce guda bid'a ce, ya yi ma Allah ƙarya, ko ranar lahira sai ya ƙasƙanta kuma sai ya yi wuta. Don Allah bai ce ba, baka isa ka hidda hukunci ba sai Allah hidda hukuncin nan. Duk ɗariƙoƙi na waliyai ba bid'a ba. Amma za a kawo wato ya ka dalili. Wato abin da ake ce ma bid'a, abin da annabi bai yi ba, wannan ana ce mishi bid'a. Ko wannan abin da ake yi ba shi a cikin Qur'ani ko ba shi a cikin hadisi. Don Allah ne ina tambaya, duk ɗariƙoƙi na waliyai, kowane waliyi ne iyaka ɗariƙar shi, iyaka ɗariƙar shi daga wato istighfari sai salati sai hailala ɗin. Amma dai azkaran da suka ciki suke caccanzawa. Amma dai ba yadda za a yi a samu wuridin wali iyaka baka samu waɗannan ba. Wai don Allah, ko akwai umarni ga yin istighfari cikin Qur'ani?
Akwai.
Ko akwai umarni wato iyaka ga yin salati cikin Qur'ani? Ko akwai umarni akan yin hailala cikin Qur'ani? To abin da ya zan haka iyaka shi wannan ba bid'a ba ne. A fahimci da kyau. Ana kawo hadisi dunkule, akwai muhallin shahid da yawa, amma sai a kawo hadisi da tara waɗannan. Wanda annabi ya ce ya ka man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A lura da masdari ne ya zo sun fa huwa mardud. Wai abin raddi ne. Ma laysa minhu, duk wani uban da ya farar da wani abu wanda ba shi cikin Qur'ani ba cikin hadisi, duk abin nan da kuka gani shi ka ɗauke shi ibada, ba ibada ba ne. Ko yayin shi yayi aikin banza. Ka gani? Wato ya ka lura. To wannan duk ɗariƙoƙin waliyai ya ka za ka sami ya kame umarni daga cikin mi ba, wato ya ka daga cikin su. To wannan ɗin zinat ba abin da zai sa ya tsira ranar lahira, da zai yi ibada duk mutanen duniya, in ya mutu ɗan wuta ne. To saboda me ya zama wata ɗan wuta? Lukuruji da'irati manihi an da'irati shar'i. Idan duk wato ya kayan maniyi ne ya hita ga da'irar shari'a. Idan mutum masalan za a bashi mata, abin da yasa aka ce lallai wa bai ba da mata ƙane, ƙane bai ba da wato ma irin wato ya wa ko wa yawa. To jahilcin da muke yi yanzu, sai ƙane ya zo ya zuwa da idanu, wai ba da wato ya kame yawa, ko kaiwa ka zo zuwa da idanu ka ba da wata ƙane. Da an ma magana na masu ta kwashe ka ce wai har abada na ɗauki gaba da kai, tun da wato ya kana hukunci ka tada. To kai wato ya kana misali da ka kama huɗu haka, ɗan wuta ne kai tun da baka da hukuncin Allah. Inda mahallin sharin ya zamme wa bai ba da mata ya ƙane, ita ɗiya kai da ka haihe ta, kai ɗai ke da haƙƙinta. Ita tana da haƙƙi nata na kanta, amma abin da ya sa haƙƙin ta shari'a bata bar mata ba, sai an dibi wato aka akwai illoli waɗanda yake tana da hankali duk gano illolin nan, wato aka almisali tana gano su. To ko da ta shiga cikin illan nan ta aure, ta san waɗannan illan ne nace ina yi, wato aka waɗannan illoli ne ba illoli ne gari ba, ina daure musu saboda ina son abuna. Amma in bata san waɗannan illolin ba, shine sa in diyarka baliga ce tana rashidiya, ko bata yi aure ba haramun ne. In dai ta tarar da wannan sharuɗin, ta ƙware da sanin sama da ƙasa, ta zama rashidiya, duk abin mu cuta kai uba haƙƙin ka shari'a ta jaye shi, a bari ta ɗauki wanda take so. To sai dai saboda tana iya kawo zaɓen tumun dare, aka ɗauko haƙƙi aka ba uwa. To shi uban ne shi zai ba da ita. To shurara kan in aka ce ga Awwalu, in aka ce ga Sani, sai shi wa abin da yake so ya ba ɗiyar shi Sani yake so ya ba. Kai kau iyaka Awwalu sai ka ɗauko, kai ko wancan wato ya kame ƙanan nashi sai ya ɗauko ya ba Awwalu mata, shi ko bai son Awwalu. To akwai wani abu da ake cewa nan cikin zuciya yake haƙe yake. Haƙen nan da yake izini, shi ake ce mai izini. Duk wanda ya ba da ɗiyar shiga to ya kaga wanda ta aura, ana gama al'adar ƙarshe shine addu'an nan ta uku. To ya saki izinin na ya sauka cikin zuciya. To sa'an nan ne ba zina ba. An lura da wannan magana ko? Duk yadda mutum yake bi ɗan yarinya kwata-kwata aka kai ƙarshe, ya kai lehe, ya biya sadaki, komi, ba a kai ga ɗaura aure ba. Ko da ya taɓa hannunta haramun ne tsakanin shi da ita. Uba ne iyaka ubanta bai yadda ya taɓa ta ba can cikin zuciyar shi, wato aka izinin nan na can haƙe cikin zuciyar shi. Bai dai taɓa ta. Sai ya ji an yi al'ada na ta uku, an sha wasan da sai mi. Sai ya ce ya ka to ka san dai ni wato ya ka albasa kwana sallah nake, kaga har na doro sai ka ce galma ya ka saboda sallah. To amma ina son da Allah za mu yi azumi Dubai za mu yi ta.
In mutum da bayan sallah za a ɗaura mana aure, don Allah ka ba ni ɗiyar nan iyaka mu wuce in je wuce da ita Dubai, ka san dai ni na Allah ne. Kana ba shi ita. To yaushe ya kado al'adu kaf an gama kwata kwata sauran ɗaura aure, kuma gashi ko ya yi kirari shi ya ce na Allah ne, kuma kai da ka ki ba shi ita. To shi da ya yi zina uban shi, wato ya ka uban yariya can zuciyar shi haƙe yake, bai yadda ya taɓa ta ba, bai saki izini bai mai. To kaji abin da yasa ya ka ba zai shiga aljanna ba. To sai idan ya zo ya yi hidima, ko ya shiga ɗariƙar wali guda daga cikin masu ɗariƙoƙin nan, ko ya yi hidima ta gaske, kamar yanzu a ce ya samu mai lokaci, ko ya samu inda har mai lokaci yake, ya ce duk buƙatar ku ku faɗi, ya zo ya kashe masu wata iyaka biliyan 1 iyaka gaba, sai ce ina wata buƙata, su ce ta isa. Yayi abin da to wannan sannan zai tsira. Sai ho ya hidima iyaka sosai. In ba kun wannan gehe ba, in duk malaman wato iyaka duniya iyaka ya ɗauka yi musu haka, ba shiga aljanna.
Allah ya saka da alkhairi. Kalona mai tambaya ce Allah ya ƙara ma shehu lahiya da nisan kwana.
Na'am, to magana sallah, ana yin sallah saboda mu da aikin zahiri muke. Ya rayu nan wurin mu duk dai muna ta sallah, muna ta komi. To ya kawo wannan ɗan zina yi mutu sai mu yi sallah mu kai shi.
Na'am.
Ba mu aiki da me?
Na'am.
Da aiki da abin baɗi ne, amma za mu mai sallah.
Na'am. Wannan ya ce yana tambaya idan yana da injimin niƙa ana mashi biɗar kuɗi, kuma yana da mota ana mashi biɗar kuɗi. To idan ya tashi fidda zakka yana ya masu ƙima ya fidda zakkarsu ko kuwa?
To sai a diba motan nan da wace huska ya mallake ta, injin nan da wace huska ya mallake su. Ya mallaki wato injin nan da niyyar biɗar kuɗin da kasuwanci, kuma ko da ya sai da dama ya ka haɗa cikin jari ya ci gaba. Motan nan da ya saita ba dai ya saita ba ne don jin daɗi ko don wadata, a'a, don biɗi kuɗi, ta biɗi kuɗi kuma a haɗa ta iyaka kasuwanci ne ke da ita. Inda wannan huska ne, idan watan shi na kamawa na zakka ya kama, mota tana tsaye, inji yana tsaye, da kuɗin da ke ga hannu da komai zai haɗa su da su bisa yi musu kima. Ko ma ya sai da su, bayan ya sai da su sai ya tara da kuɗin da komai sai musu zakka, sai musu iyaka duk sai musu zakka. Amma in wancan mota haka kore ya karɓi misali don jin daɗi ne sai ta shi wannan ba shi haɗa ya mata kima wajen zakka, kuma ko da ya sai da ta sai kuɗin sun shiga.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayoyi ne guda uku aka haɗe wuri guda. Ya ce yana son shehi a mashi bayani menene ake ce ma ubudiyya, kuma menene bambancin kafiri da munafuki, sannan kuma me ake ce ma durratul baida.
To wannan mai tambaya wato ya lalle tambaya ce wato mai ɗan nauyi, amma kun ba mai nauyi ba. Amma za a ɗan kawo wato ɗan wato ya kame wal isharatu takfil aqil.
Na'am.
Menene ya fara faɗi?
Ubudiyya.
To abin da ake ce ma ubudiyya, duk bayu na Allah kaf ɗinsu Allah ya azama kowa ubudiyya, kuma kowa na da ubudiyya. A mi kake ko maftuhi kake, kowane kake, aka dai aka misali ubudiyar da'ira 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 ce. Amma za a fitar da wato ya kame misali aka da'ira ta farko, sai ma to ya kame tambaya insha Allah ya saurara ya ji gurgurdan abin da aka halara wato aka tuturo. Amma za a tsaya bakin da'ira ta amawa a hitar da ubudiyya. Daga nan masu ɗauka su yi ta tahiya, su yi ta tahiya har mutum ya kai inda yake ya hitar da tashi iyaka ubudiyya. Abin da ake ce ma iyaka ubudiyya, mai saurare wato iyaka yana ji. Kai kanka wato kana so matsayinka kana Abdullahi. Kai kanka wato iyaka kanka kana iyaka ba wani Allah. Sai ka tsayu gaban Allah. Wato kina ce. Idan ka tsayu gaban Allah, wato sai ka sani, wato sama bakwai, ƙasa bakwai, kursiyu, al'arshi, kai haka kai wato arura simsima, haka wuce arura simsima ka faɗi aka awalimu dubu goma wato aka mai 19. Duk kaf ɗinsu, ka diba bi ainaika da idananka wato iyaka guda biyu. Waɗannan abubuwan iyaka wato ba za ka same su ba, sai dai ka same su iyaka roƙi suke ga hannun Allah. Wato saurara cikin wato uzunaika, kunnuwanka ba za ka ji waɗannan abu ba, sai dai ka ji su wato iyaka a cikin hannun Allah. Wato ka lalaba fi kalbika a cikin zuciyarka, Waɗannan abubuwa ba za ka same su sai dai ka ji su, wato ka fahimce su ga hannun Allah. Kadiba kullum wato ya ka muharrakun, duk abin motsawa wato yuharriku hulla, Allah ke motsa da shi. Wa kullu musakkanu, duk abin na tsawa yusakkinu hullahu, Allah ke motsa da shi. Ko menene wato ya ka ala kulli halin. Kullu man zahaba wato zahaba bi qala'ihi, kullu ma waqa'a, duk abin da ya aku waqa ala qadarihi ko ala hukumihi, ko menene. Baka taba jin tajallin wannan ba sakan guda wato iyaka da gairul khalq, har gairul halqi ya koma iyaka me baka wato iyaka ba ganin su kaf su kana ganin su iyaka ga Allah. Sai ka lalabo wato ka ji inda Allah ke cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi. To ku wuce mana sama saboda Allah ni duk mun cika sanin lafazin Qur'ani ba.
Wal ardu jami'an qablatuhu.
To wal ardu jami'an qablatuhu, shurara ka ji iyaka da Allah ya ce wal ardu iyaka ƙasa duk gaba ɗaya, wato ardu wato iyaka me sab wato iyaka me arulin wa sabbus samawati wal kursiyyu wal arshi wa ardu sama duk a wani dubu sha ko menene wa ma fihi ma dukkan su wato iyaka wato qablatu dan Allah ne sai ya ji su iyaka kwata kwata iyaka waɗannan me suna iyaka wato ga dawan Allah wato iyaka la yuharriku shay'un illa an yuharrikahu Allah wa la yusakkinu shay'an illa an yusakkinahu Allah. Komai wato iyaka ya tabbatar da haka ya ji shi iyaka ya same shi haka. Ka kawo mana inda Allah yake cewa tunda ni bai iya kawo ayin wato inda yake cewa inna fi khalqi samawati wal ard
Waqtilafil layli.
Eh, waqtilafil layli to ku Kaga wannan hir La ayatul mi
Wan nahari. La ayatun.
Li'ulil albabi.
Kaga wato eh Kaga ulul albab don ni bai jawo ayat ba ka samu soko iriya ba.
Li'ulil albabi.
Kaga wato ya kawo ce ya kawo ulul albabi.
Na'am.
Aiko nan Allah ya ka wani karatu ya shigo me yasa Allah bai ce ulul uqul? Ya kamata ya ce sai ya ce albabu saboda ya ka lubbu daban aqal wato ya kai me wato ya ka daban. Ya ce mi?
Allazina yazkuruna Allah
Sai ce allazina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati ya ka wal ard. Duk dai ko ba ce mi?
Rabbana ma khalaqta hadha batila.
Rabbana ma khalaqta hadha. Duk da yake wannan yi jinjina to ya ka abin haka yana magana ne da Allah kwata kwata. Wato ya ka Allah kuma wato ya kana makalama da shi duk abin da yake bi bai taɓa jin wani halko babu halko babu shi shi ba shi a komi komi Allah yake ji. To su ne waɗanda suke iyaka wato suke mi wato iyaka suke haka. To waɗannan masu yin haka kaga a cikin zuciya suke la alal lisani wato darfin lisan bal kana wato ya fi qulubihim. Waɗannan wato iyaka su ne iyaka masu ubuda. Duk musulmi kowane musulmi zahir musulunci aka kawo wannan ba kawo mu wato iyaka ba ɗanan ba. Wa hadhihi ibada, wannan irin ibada annabi ya taɓa ya ta iyaka wato kwatanci yace tafakkur sa'atin khairun min ibadati sab'ina wai sana tafakkurun wato iyaka al misali wato iyaka awa guda ko sau guda ta yi ibada iyaka shekara 70. To wannan ibada la alam har mala'iku ba su sanin ta. Duk su mala'iku suna sanin wato iyaka mayan duku bihil wato iyaka mi albar abin da dan adam yake magana da shi suke sani. Da yayi magana na sai su gane harfin da yake hudi sai su gane abin da ya aikata sai su rubuta. Ba wai ko Hausa ka ba su ji amma harufan suna hitar da su sai su daidai sai su karanta sai su fahimci abin da mi. To amma wannan magana iyaka ta zuciya ne. To wannan dai wato wal isharu takfil aqal wato ya kawo ma kalla wato ya kawo nafa.
Allah ya saka alheri. Menene bambancin kafiri da munafuki?
To wannan magana iyaka kai ma ka jawo ta al misali. Wato bambancin kafiri da munafiki za mu ɗan kawo ishara kaɗan mu bar wannan abin domin warware hukunci yana da yawa. Munafunci iyaka munafiki iyaka yana da me daban-daban. Bambancin wannan a ce kafiri ne, bambancin wato iyaka wannan a ce munafiki ne. To lokacin da wato iyaka Allah to yayi halitta gaba ɗai ya bayyana da halitta ta sai Allah ya yi halitta cikin duhu ya ta bai yi halitta wato iyaka cikin haske ba. Da ya yi halittar nan cikin duhu sai Allah ya kawo arwahu Wato na annaba da arwahu na waliyai, ya kawo arwahu na muminai gaba ɗaya. An ce muminai ana haɗuwa hannun da musulmai waɗanda suka zama masu iyaka ƙarfin raunin wato iyaka musulunci. Sai Allah ya kawo wato arwahu na munafukai, sai Allah ya kawo arwahu na kufaru. To da Allah ya kawo wato ya kawo arwahu ɗinsu, ana nan ana nan, sai Allah ya ɗebo haske ne. Da Allah ya ɗebo hasken nan nashi, sai ya tada shi sama hasken nan nashi. Ko da yau ta zo iyaka, sai Allah ya yi da hasken nan. Da Allah ya masa yayyahi da hasken nan, sai wato iyaka duniyoyin nan sai ya faɗa iyaka da arwahu na mu'minai, ya faɗa iyaka arwahu musulmai. Gwargwadon yadda abin ya faɗa ma, haka iyaka ƙarfin zai, haka ƙarfin ka zai zo ga Allah. To bambancin nan aka samu bambancin munafukai wato iyaka da kahurai. Su kahurai ba su ga sadda hasken ne ya fu aka waye ne ga arwahu ba, su gani ba su kahurai. Amma su munafukai sai suka ga hasken ne ya fu, har sai da wato iyaka suka zaci abin zai same su. Duk kowane ya zace zai same su, sai ya kuskure su, sai ya faɗa ma dukkan mumine gaba ɗaya. An haɗu mumine nan da na ce mumini ba annabi mumini ne, wato ya kai da annal mumina, wato huwa allazi wato ya ka yujadu al-imani indahu. To ana samun imani ga ba annabi, ko ya ka ga rasuli, ko ya ka ga wali, ko ga kudubi, ko qurbul aqdabi, ko ga fardo, ko ga jami'u, ko ga duk an kaji an ce ya ka, wato an ce duk ya haɗa waɗannan, ba sai an kama maka me. To su munafukai sai suka ga haske, da suka ga hasken nan, sai hasken nan ko bai sauka gare su ba. To dalilin su nan misali, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su wato yaka suna yaudara Allah, suna zuwa su shigo musulmai, sai su nuna musulmai suna sallah, suna azumi, suna komi komi suke cikin halara suke, tsundu suke, amma ba da gaske ke ko alama ba su yadda ba sun nuna. Huwa khadi'uhum, shi Allah shi ne khadi'uhum, wato ya ka wato birashid anwarul azaliya. Shi Allah shi ne wanda ya zama mai yaudara su, wato aka bi rashid yayin wato aka mi wato aka anwaru mi azaliya. Lokacin da Allah ya musu haka, har sai suka zata abin zai same su, sai bai same su ba. To su ma yadda Allah ya musu aka sai su wajen Allah da ibada da komi, ta shigo wanda kwata yi ake da kodo kodo su, har sai ka ɗauke su gaskiya. Sai a samu wato maƙiyin halara sai ya tare wani can yi ta lokacin da shi kai da Allah ya karanta duk ƙarya ce kaza kaza. Shi ko sai ya ƙara soke halara ya mi kai ko sai ya raba ka da mi kai ko baka san wannan munafiki ba ne, to kuma kai ka gare su cikin tsundo, baka zaton ka ce. To duk nan da ya kawo ne suke ta samu me matsaloli. To wannan da za a ce ai fakki ne ko rana ta fada ne ba abin nan, domin akwai maratabu maratabu maratabu, amma wannan ya dan me ya dan isa wato aka ishara ka bambance aka munafukai, ka bambance aka kufaru. To su kufaru da hasken ko guda ba su koma gane shi ba, kuma bai diga musu ba. Su gaba ɗaya maƙiya ne. Kowace hadara wanda ya zan yi inkarin da ya haka ya kai misali wa ka zo ka ce za ka taso mai da magana halara, sai ta tsama maki. Shi maƙi ne daidai tun ko can shi bai gano wani
wannan hasken ba.
To wancan abin tun cikin azaliya me an gane misali ko shi kawai sai dai ku kama bigi-bigi.
Allah saka da alkhairi. Tambayar ta uku ya ce, menene ake ce ma durratul baida'a?
To duratul baila, abinda ake ce ma duratul baila, to za mu ɗan kawo ɗan misali misali da za a gane iyaka duratul baila. Ita duratul baila, tambaya iyaka da kai tambaya, wannan babban al'amari ta tambaya wajibi ne wato iyakar misali ko ne ta shi biɗi ta. Amma idan arabi yana cewa an tambayi Maulana Shani ne iyaka Ibn Arabi yake nihi, ce Allahumma salli wa sallim ala duratul baila wato al-makawwanatul yaqutatul hamra. Ya kawo wato Allahumma salli wa sallim ala durratul baila al-makawwanati wato ya kamil ha yaqutatul wato ya kame hamra. Malam muna haka yake ko? Na sa abin nan ga tayin ga yake.
To wannan da kaji an haɗi, wannan da ya ce Allahumma salli wa sallim ala durratul baila, ita ce haƙiƙanin Muhammadiyya, ko ka ce ita ce haƙiƙanin Ahmadiyya. Kai mai karatu ya kaka sani. Ka ce ah to eh kawai wato ya ka akwai ya kutar wato ya kame baila wadda ya ka shi Abdul Qadir ya magana ta ala durratul baila kana ijtima'una wa fi qabi qawsi ijtima'ul ahibati ala durratul baila kana ijtima'una wa fi qabi qawsi ijtima'ul ahibati. To me an bambancin waccan da bambancin wannan iyaka da shi Abdul Qadir faɗi? Shi Abdul Qadir iyaka shi faɗi waccan, amma mun ji waccan ka ce iyaka shi Abdul Qadir ya faɗi wanda iyaka Ibn Arabi ya faɗi iyaka ce haka, ka ce ita Durratul Baila ita ce iyaka haƙiƙanin Muhammad ko ita ce haƙiƙanin Ahmadiyya. Amma wato iyaka to shi ya qutatul hamra shine iyaka to jami'a awalimu kullu duk awalimu iyaka shine iyaka ya qutatul hamra. To me ya bambance ta wato iyaka da me da wacce iyaka wadda shi Abdul Qadir iyaka ya faɗa ka, wadda Shehu Abdul Qadir ya faɗi iyaka ce iyaka ya qutatul iyaka baila, ita ce wadda ka ji wato iyaka ka ce fa idan alhaq kumun yayin nan lamari wato iyaka ga lamarin Allah iyaka wato iyaka ga wuri tozo kato wato iyaka na ruwa. Shi tozon nan wato iyaka na ruwa ya kai inda ya kai. Daga nan fadazar ilaihi, daga nan farraba sai wato Allah ya dibi gare shi, daga nan sai ya rauro ya rauro ya yi ta girgiza ya yi ta girgiza sai ya kai kama rawa wannan abin sai da ya zan ya rauro wato ya kame wato alfu hukubin hukubi 1000. Amma za mu kawo wato wanda zai ihita mu nan fi kullu hukubin alfu qarnin, wato fi kullu qarnin alfu amin, fi kullu wato ya ka amin alfu yomin, fi kullu wato ya ka yomin alfu sa'atin, fi kulli sa'atin a cikin dukkan kowace sa'a to shi ko umuru duniya 50,000. Duk sa'a guda wato ya kasa an yi shekaru irin wanda duniya ta ya kasa 50,000. Duk sa'a, duk kwata, duk awa guda sai abin nan. Shin yanzu ana gane wannan? Ita wannan wadda shi Abdulkadir yake faɗi da Allah ya dibe ta da ta kama rawa ta sai da iyaka hukumi 1000. Hukumin nan 1000, a cikin dukkan hukumi 1000 akwai ƙarni 1000. Cikin dukkan ƙarni 1000 akwai wato ya kame yini 1000. Duk yini wannan ya ka 1000 shi kuma wato ya kame akwai wato ya ka sa'a 1000. Na ji mun tsalle ko? Bakwai dai ne. Ka gani wato ya ka duk cikin wato ya kame sai da ya hukumi 1000. Duk hukumi akwai ƙarni 1000. Duk ƙarni wato 1000 wato akwai shekara 1000. Duk shekara 1000 wato akwai wata 1000. Duk wata 1000 akwai kwana 1000. Duk kwana 1000 akwai sa'a 1000. Duk sa'a 1000 to shi ko umru wato 50,000, wato umru duniya 50,000, shekara iyaka duniya shekara 50,000. Mai karatu ya kwantar da hankali ya kame iri. To sannan wato iyaka duk wannan sannan aka haka sai suka zame ruwa. Da suka zame ruwa sai Allah ya shinhiɗa wannan iyaka ruwa gaban ƙasa, sai Allah shi hida wato san ƙasa bakwai. Bayan shi hida ƙasa bakwai to ta nan ne kuma iyaka Allah ya warware ya hitar da me wato iyaka aka hitar da wato iyaka sama bakwai duk kigin halittu daga nan aka timi aka kama hitar da su. Ka ga daban waccan iyaka almisal doratul baila wadda aka tambaye ya ce shi Ahmadu Jani ka ji hukuncin ta, kai mai tambaya aka yi shi ko wato iyaka to iyaka ishara ko kis ba a yi alama ta ba. Amma wannan ka ji wannan abin da ake ce mai iyaka mai wadda abin nan za mu ƙara iyaka rana wanda wannan ita ce Shehu Abdul Qadir ke cewa ala durratul baila kana ishtima'una wa fi qaba qawsai ijtima'ul ahibat wa fi qaba qawsai a cikin gwargwadon baka biyu yayi mata tasniya to aka ta me to aka ta tagalibi yace qausai. Ka gano ɗinnan masoya kaf suka abin nan. To su kuma wannan sai ka je ka tambayi shehunan Kadiriya su je su warware mai aka irin wannan.
Allah ya saka alkhairi. Da tambaya na gana ce Allah ya ƙara ma shehi lahiya. Ya ce tambaya shi nan ita ce, menene hukuncin iddan macen da ta yi allura ko ta sha ta tsaye da jininta na al'ada?
Yanzu sai wato mai magana ya fahimta. Wannan hukunce-hukunce hukunce-hukunce ne wanda suka yi ta'alluki ga abu da mai yawa. Amma abin da za mu taƙaitu iyaka a kansa, sai muka taƙaitu a kan magana wato iyaka Abdullahi Manufi, shi da ya kawo ta hukunci wahi iyaka wato sauƙi. Duk matar da ta yi kanta allura, ko da ta sha wani magani daga nan wato iyaka sai jini ya canza. To shi wannan da ta yi kanta allura ko ta sha magani jini ya canza, to za ta yi hukunci da akan al'ada ta yadda ta abin nan. Za ta diba mubtadi'a ce ko mutadi'a ce ko mukhtalif al'ada ko hamila ba da salasata ashhur ko hamila ba da sittata ashhur ko munafaka ce ko kuma mayyaza ne, sai ta yadda martaba ta zan akan wannan, yadda hukuncin shari'a ya gudanar mata game ga wannan iyaka mai haka za ta gudanar da wato iyaka mai hukuncinta. Ba ta yin aiki da ga jini na zo mani sai na yi kwana kaza, yanzu nan iyaka jini ya zama kwana wata 3 ko wata 2 ko wata kaza. Yadda take canza al'adar haka za ta gudanar da al'adarta, ko tana jini ta yi sallah. Don wannan lokacin ya zo iyaka al misali kuma sai ta aje sallah, haka dai za ta kama za ta gama. Yadda muka ji kamo ka kawo mata nan martaba, kowace martaba ta daban. To za ta yi wato hukunci ala hukuma adata allazi taqaddamat alaiha, wannan da ya gabata akan ta. To wannan magana iyaka wato Abdullahi Manufi, to duk ita ce ta sauƙi. Amma malamai in aka ce za a bi maganganun malamai sai ma a rikice haka rasa abin da za ka ɗauka. In ma allura ta ko da iyaka lokacin jinin ta ya zo, abin hukunci na nan za mu kawo ma abin da ya kawo. Ka san alƙawari na Allah? Ka taɓa ganin wato damuna ta yi ba ruwa ba? Ka taɓa ganin wato iyaka zamanin zahi ya zo ba zahi ba? Ka taɓa ganin sanyi ya zo ba a yi sanyi ba? Ka taɓa ganin rana ta hudo rana ba ta hudo ba? Ka taɓa ganin dare ya yi daren bai zo ba? To duk waɗannan irin alƙawalla ne na Allah ba zai canza ba har sai da ya musu iyaka nan kuma abin. Ba irin alƙawari na abin nan. To ita ko wadda duk ta zo wadda Allah ya mata iyaka al'ada, in ma wata in ma mutalfa al'ada, in ma mila ba sata ashiru, in ma hamila ba da sata ashiru, au ko ma malafaka au waya ko ya dai take, tana can akan hukuncin na al'ada da Allah mi wato ya kai zama bisa alƙawalin shi, abin bai canza, to da wannan za ta yi aiki ba ta mi ba ta iyaka canza, to a tsaga wace iyaka ya yi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba ce Allah ya ƙara ma shehi lahiya da nisan kwana. Ya ce yana so a mashi wani kan ingancin sallar tahajjudi wadda ake yi. Ya ce musamman ma kwana cikin kwana na 27 ga watan Ramadana.
To shurara shi mai tambayi aka wato magana tahajjud ba ko shi ya kamata iyaka ya tambaya ba. Wato iyaka misali. Don sallar tahajjud ba abu ne wanda aka ce ba shi cikin hadisai ba. Ba abu ne wanda aka ce bai zo cikin littafin iyaka fuqaha ba. Akwai shi cikin hadisai da yawa. Akwai shi kuma wato iyaka cikin wato iyaka littafai na malamai wato iyaka misali wato iyaka da yawa. Sai abin da ya kamata ma iyaka al misali tunda dai bai tambaya ba, amma duk dai wato ya kame za a ɗan huɗun ɗan shay'in ƙalila, amma ba za a huɗu duka tun ba tambaya ba. Ma iyaka a sha'ai ta himi ta hi wato ta himi ta hi rikici. Shi tahajjud annabi ke yin shi, kuma annabi ya asasa shi, kuma annabi bai share shi ba. Wato iyaka wato al misali. To ko da hadisi ne mai rauni, ko da wani da ya wato iyaka al misali waɗansu malamai abin da ya sa kaga wato iyaka ba su yi ba su ce su ta gudanar da abin. Dalilin wato ya ka almisali rashin dawama annabi kare. Misali almisali akwai ayoyi waɗanda ake ce ma munjiyatu, irin su annabi yana karanta su, da waɗanda yake yin sallar juma'a da su, duk juma'a sai ya yi sallah da su, duk wato ya ka sai yana yi ya daɗe kuma sai bari, bai zan ya yi wa fati yana yin su ba. Shi da sa ka yi rishin dawwama kawai, kamar irin su Shafi sai ka ga waɗansu sun ɗauki wannan abin, waɗansu kuma wato malamai kamar irin su Maliki sai ka ga ba su yi aiki da wannan hadisi ba. Rishin dawwama ba don wani abin nan ba. An gane misali ko? Amma tarawih za mu ɗan illa dalili, akwai wata magana wadda dalilin sai na Umaru za mu aje ta tunda ba shi ba a tambaye shi ba. Shi tarawih shi za ka yi magana Wato daren azumi da ranar azumi da komai, wato iyaka nashi, wato iyaka kunnen doki suke guda ɗaya. Amma in aka wuce azumi, duk kowane dare ya hi rana ta, duk kowane dare ya hi rana ta falalu, ya hi dare, wato iyaka rana daraja, ya hi komi. Ba don wani abu da mun haɗu sirrin iyaka ranar da sai mun haɗu sirrin daren, amma dai abu abin nan wato iyaka wato haka nan. To dalilin haka, bayan Allah in za su yi ibada sun yi fifita ibadar dare, kuma in za su yi ibada sun yi fifita ibada ta ƙarshen dare, don wancan ne lokacin aka sakanci iyaka kursiya masalan, saboda samun sirrin abin. To da ya zan haka nan, wato ashe daren Ramalan wato bai tsere wato yin Ramalan ba, ashe yin Ramalan bai tsere daren wato ya ka Ramalan ba. Duk ibadar da kai wato iyaka kulliyata iyaka kunnen doki suke, iyaka babu wato iyaka fifiko, ba wani wato iyaka ba wani abu. Kuma sannan in ka gama iyaka azumin Ramalan, ai hitamma wato iyaka da me, wato azumin shekara 10. Duk yinin kana azumi, in kai wato kwana 30 ko kwana 29 dai 30 ɗin ne kai. Wato muna kawo kwatanci da sarkin musulmi ya ce a ɗauki azumi da kayan niyya gobe da tashi da azumi, tun daga alfijir za a rubuto ma da azumi. Ko da za ka yi sahur iyaka misali za ka kawai can sa'an nan azumin ka biyu kana 29 iyaka mu. To kaga 30 in ka yi shi, to kowane azumi in ka karye shi ga zahiri ba gaba ɗini ba, wato za ka yi azumi 60. To 60 ɗin nan iyaka da za ka yi, in ka ɗauko 30 ɗin nan ka buga sai ka ce jauhi shi ne azumin shekara 5. Daren shi ka ɗauko 30, in ka ɗauko 60, saboda in ka karya azumi guda 60 za ka yi, in ka buga sai ka ce jauhi. Kaga wato ya ka azumin shekara 5 kenan, azumin shekara 10. A kan baɗini sai wato ya ka sai ka azumin shekara 10 in ka karya azumi da gangan. Muna zuwa ga ku ga kamar mun aje me wato ya ka wato wace abin ba aje shi ba, insha Allah za mu koma. Na ɗaya, wato duk 10, wato duk ibada in kai ta guda kana da lada 10. To duk azumi guda in kai shi kuma wato ya kaga gehen shari'a ne wanda Allah ya wajabta maka ne, kana da lada 10. To azumin nan 10 na rana guda, wato in ka hitar da shi 30 kana da 300. Wannan ma dare in ka hitar da shi kana iyaka da 300. Su ne sa iyaka ulama uzaru suka ce sai ka yi sittu shawal. Sittu shawal ɗin nan an baka wato wannan daren ma su ma biyar biyar da dalilin haka ka bi umarni. To daren ne iyaka su ma kana da wato iyaka daren nan wato iyaka mi 60. In ma ne ma kana da 60. Kaga wato iyaka kana da azumin shekara 2 cur. In mutum ya yi me ya yi idrakin iyaka me abin yana da falada da yawa. To shine ana so aka ce to ya za a fitar da fifikon nan na daren Ramadan a kan wato ranar Ramadan? To shine sai a kawo asham. Sai muka ce akwai wani abu wanda muka aje. Asham ɗin wanda wato ya ka za a kawo, idan ka yi shi to ka fidda darajar dare akan darajar kwana. Ka je da matsayin asham suke. Wancan darajar nan ta dare da wajen wato iyaka albasa da suka zo sun zan kunnin duko da dume. Yau asham ɗin babbar darajar kenan iyaka babban wato iyaka usuli iyaka shi kenan har yanzu kai gare ka daren nan ya to iyaka ya wuce mi.
Allah ya saka da alkhairi. Ya tambaya na gaba na cewa Allah ƙara ma shehi lahiya da nisan kwana. Ce mace ce tana da juna biyu, sai gashi ta ga tana azumi sai ta ga jini, in menene hukuncin azuminta?
A'a, ai tana ganin jini, tana da ciki ko ba da ciki iyaka kawai sai ta sha ruwa. Kuma ka gane in ta sha ruwan nan, bayan ta sha ruwa daga nan ana nan sai azumi ya ɗauke, sai jini ya ɗauke. Da jinin nan ya ɗauke sai ta je ta aika a so mata doya da kowane irin nau'in abinci. Ta haɗa abinci wato iyaka ta kama shaƙe cikinta iyaka har dare. Ta ce dun gobe iyaka albasa da iyaka gar in yi jaronin mi. Ba wai a ce aka kawo daga nan ko ta kame ba ko abin nan. In ma haila da rana ma ta ɗauke mata, duk halar ne iyaka wato iyaka ta kama banka abinci. Ta ce don gobe in ci me in ji ƙarfin abin nan. Amma abin da ba ta yi ta fito wato mutane wato iyaka tana abin nan. Haka shi ma marashin lahiya haka yake a lokacin ala kula da wanda ya dawo tahiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya na gaba yana cewa ni ne na yi alwalar sallar jana'iza. To bayan mun gama sallar jana'iza sai ga sallar azahar ta zo, ya halatta in yi sallar azahar da wannan alwalar ta sallar jana'iza?
Sallar jana'iza tana daga cikin wanda idan ka yi ta duk jana'iza kai ta yi aka kai sallar kowace irin farilla. Amma banda irin wato arwala wadda ka yi ta don ka shiga kasuwa. Shi wannan sai ga sallar farilla to ba za ka yi ta ba. Ko kai arwala dun za ka je wato kotu ka je gaban alƙali. Abin mai tabbata da sannan. Saboda shaidan alƙali shaidan ke bisa kai ne. In ya hau kujerar ne ya ka ta mulki ji yake wato aka ka gita mai zuka ya ce a kai ka kotu. Wani ya ce kotu gidan yari. To sai kai arwala duk wato aka rige mai kashin shaidan. To wannan arwala kai da kai ta tana nan daro lahiya lau sai ga sallar farilla ta zo. To ba ka yi sallar ya ka farilla wato da ita ta zuwa gidan sarki da dukkan zuwa da wurin shaidanci haka duk abubuwa suna da yawa. Da irin wannan ya kawo ba ka sallar farilla da su.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Tambaya ta ita ce, meye hukuncin wanda ke tarawihi amma bai zama sai ya yi raka'a huɗu sai ya zauna ya sallama, raka'a biyu na ƙarshe sai ya haɗa su da shafa'i?
To, shurara ka yi. Wannan wato ya kawo hukunce hukunce zo sai dai amma wato ya ka ya bi wato ya kami la'ifin hukunci. Ko kuma irin su ne waɗanda ke yin abu wato ya kado a san sani ba don su karantar da mu wannan. Akwai wato ya kawo hukuncin da ya zo an yadda mutum kai nafila amma sai ka raka a huɗu sannan wato ya kame amma zama biyu dai sai sallama guda. To akwai duk hadisan iyaka da suka zo mai.
Na'am.
To kuma ka shi ne sa aka ce wajibi ne ka rabe shafa'i da wutiri. Amma kuma in ka sadar da su to akwai kuma hadisan da suka zo sai dai raunana ne. Amma sai dai waɗannan iyaka abin ba a san iyaka ka yi abubuwa waɗanda yake iyaka masu zurfi wanda yake iyaka mutane ba su san su ba wanda za ka kawo tashwishi da wasu abubuwa duka ba su.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na ce assalamu alaikum ya Shehu, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Malam, ina da tambaya a matsayina na ɗan ɗariƙa. Malam, wasu malamanmu suna tara mu suna ce muna wai mun fi Shehu Usmanu a matsayinmu na 'yan ɗariƙa. Shin wai wannan abu ya yake?
To Shehu Usmanu kawai ban gane iyaka min Shehu Usmanu ba. Shi ba a karanta littafin Shehu Usmanu ko kaka? To shugaba ka ji don kana iyaka wato malamin ɗariƙa. Idan kana ɗariƙa yadda ka san mutum na addinin musulunci ya hitar da ba annabi guda daga cikin annabawa bai yarda da shi ba. Kaf imanin shi ya kadu ya koma kahuri. Ran lahira ba uban da zai hidda shi, ba uban da zai hidda shi. An gane misali ko? Amma su ɗuru suna da yawa to ya kada sharuɗa. Waliyai kaf ɗinsu wato ya kalmasa da ka hidda wali guda daga cikin auliya uku ce baka yarda da shi ba, wato aka ɗariƙa da kake ta banza ce, kuma kai ɗan wuta ne, kuma ba ta amfanin ka ga wato aka gaba ɗaya. Kuma sannan bayan wannan in kana ɗariƙa littafin kowane wato ya kama mai ɗariƙa kana amfani da shi, ka nazarto abin da za ka nazarto wato ya ka ƙaru gaba ɗaya. Amma akwai daga cikin ya ka ɗariƙoƙi da aka ce ka haɗa wannan ɗariƙa da wannan ɗariƙa ka yi su gaba ɗai, wato ya ka shi ne aka hana. To ɗariƙa Tijjaniya iyaka tana daga wannan. Shi ne sa sharuɗan ta mai su nauyi huɗu ne kaɗai. Kin yi wato ya ka sharuɗan su waɗannan ba masu nauyi ba ne. Amma don wato ya ka almisali kana wannan ɗariƙa sai ka zo ka ce ya ka baka bin wannan wali. Yanzu duk mujaddidi ya haɗu hukunce hukunce sai ka zo ka ce baka yin hukunci. In ka ce baka yin hukunce hukunce ya ka almisali Allah ne ka annabi ne ka ce baka bi. To in ka ce baka bi annabi mi sunanka? To ana diba duk ahkamun da suka zo cikin littafin mujaddidi wajibi ne a riƙe su kuma kanka kai aiki da su. In ya ce abu kaza haramun ne ka bashi, in ya ce abu kaza to karahiya ne ka bashi, in ya ce abu kaza gaskiya ne ka bashi, duk wannan iyaka kana mi. Kuma in ka ce baka san mujaddidi to dariƙa ka hice ta. An gane misali ko? A zan ka lura da fahimta iyakan maganin mi. Amma akwai sharuɗa Waɗanda wato ya kame, waɗanda ba a kawa ba domin wasu abubuwa ba, kai hadda ya ka sirrin yadda duk ake mi ya ka misali wato fana'i da duk kowane shehi da sai mu kawo. Amma dai za mu ɗan kawo wato ya ka ɗan me ɗan kaɗan, sai mu kawo wato ya ka ɗan kaɗan ɗin da za mu kawo. Akwai abin da ake ce ma uruji, akwai abin da ake ce ma iyaka nuzuli, amma za mu ɗan kawo abin cikin gaugawa guje wanda za a iyaka mai fahimta. Abin da aka ce idan misali ne wato iyaka za mu kawo, kamar yanzu iyaka a ce kai ɗan ƙadiriya ne, to akwai sairi irin waɗanda suke yi, sairin wanda to iyaka suke yi su ‘yan ƙadiriya, sai mu ajiye shi mujaddidi shi a farko, wanda in zai tarbiyyantar da mutane, wanda zai ja su ga mutane iyaka zuwa ga Allah, to zai kashe mutane ga cikin shi, shi mujaddidi ya zan an kashe, wato an yanke gairu da gariya, duk shi ne iyaka babu kowa sai shi. Amma kai da baka kai muƙamin mujaddidi ba, duk wanda ko da an baka izini gaba ɗaya kana tarbiyyantar da mutum, baka cewa a kashe, ka kashe wani a cikinka. In ka ce a kashe wani a cikin ka, duhu ne. In wato ya kame ya cika sharuɗa, ya tura shi ga siri. In ya tura shi ga siri, ya kashe shi ga siri. Radda duk ya gano sai ga iyaka, wato iyaka shi kan shi me wato wannan mujaddidi, sai ya ga shi zarra ce guda a ce a cikin sidi. Da kawai ya ga wato ya kawo mujaddidi ya rufe duniya da komai me. In ya cika sharuɗa, ya tashi ya kai ya hirge shi, ya kai shi wajen Muhammadu. In ya kai shi wajen Annabi, ya kashe cikin Annabi, babu gairu da gairiya, ya mutu, ya mutu haƙiƙi, wanda hadisin da Annabi yake cewa mutu qabla an tamutu. In ya cika waɗannan sharuɗan, sai ya ga ashe shi ma sai da buƙatar ta jangar zarra guda ne a cikin ya kawo to manzo Allah. Sannan kuma ya cika sharuɗa, ya kai shi ga Allah, ya kashe shi ga Allah. In ya yi mutuwa yadda ake so, sai ga ashe ya kashe manzo Allah ma ta zarra guda ne a cikin Allah. Daga nan wato aka daga nan ga ya cika sharuɗa, ya kai shi ya hayu ya qayyum. To daga nan wato baki aka sai kaga an kai wato wata bai aka guda biyar. Duk waliyan duniya ne ya kasu marasa su kowa komi da yar gehen su haka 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 za su kama, za a kama ja. To daga nan su kuma wanda ya kai can, haramun ne ya ga wani tajalli guda ba na hayu ya qayyum ba. Misalin ne za mu kawo. To mu ma sai muka zanga da haka din muke yi. Amma wato ya kame ba su wannan kaga wato ya kawo rudu suke. Sai muka zo muna yin nuzuli. To da muna yin nuzuli ko ma yanzu abin ya koma aka ya koma aka a kashe mutum cikin Allah. Bayan ka ga kashe mutum sai kuma ka koma ka kashe cikin iyaka cikin Muhammadu. Sai ka ga iyaka Allah ma ta zarra guda cikin Muhammadu. Sai kuma ana nan in ya cika shira ka kai cikin wato Amadu. In ya cika shira ka kashe cikin wato ya ka zati. Ya kashe shira ka kashe cikin Aliya. In wato ya kashe ka bar shi nan wato ya ka almisali. To duk ƙarshe abin da ake so ka ja shi ka kai can cikin Aliyu. Ya mutu nan zaga nan sai gane duk gaba ɗaya hatta da za ta iya kazana guda ne wato ya kalmar misali. To amma yanzu abu ya akasi ko mu ma yanzu irin yadda suke yi, to yanzu ya kaga Aliyu muke kashewa. In ka kashe ga Aliyu da ala daga nan wato ya ka babu gairu da gairiya, sannan sai ka kawo gangaro ka gangaro har ka dawo ga iyaka ba lau. Tabbai yanzu in duk ba a yin tarbiyya ba haka ba an yi na ƙasa. Shehu ya ba da iyaka mai abin nan isharori da irin iyaka waɗannan iyaka abubuwa. Masu gani cikin gaibi sun gani, wanda ba su gani cikin gaibi sun gani.
Na'am.
To in ba irin haka ba, za a ce kamar yanzu kana cikin wannan da'irar waliyi, ka ce wai kai fana'i da wancan waliyi, ka ce kai fana'i da wannan, haramun ne, ba za ka yi ba. An fahimci maganar ko?
Na'am.
Shi mai tambaya ba ka ce ka ɗauki wannan kana da wannan da'ira ka ce wai to abin nan har wancan wali ko menene narke shi za ka yi kamar da shi bai guda gefe guda wato ya kame da ake. Ina gani dai wato aka an dai ɗan sassaƙa haka.
Allah ya saka alheri. Sai tambaya guda ta ce kuma ta ƙarshe insha Allah. Ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan malam. Shin mawaƙan bege da suke sa mata amshi, shin su ne da laifi ko matan ke da laifi wurin amshin begen?
Dukkan su masu laifuka ne. Shurara ka ji. Idan ka zan baligi, wuri uku aka ce, wuri guda aka ce ala kulli halin min alhalati ta kalifanci yake. An gane ko? Wuri biyu ko biɗar tabarruki yake. Abin da ake ce iyaka ta kalifanci wajen gehen Allah. Abin da Allah ya sa ko abin da Allah ya yi hani, wannan shine iyaka ta kalifanci, to wuri guda yake. Amma wato alal misali wurin Shi ko biɗa albarka. Wajibi ne ɗa ya biɗi albarka ga uba ne. Wajibi ne ya ka almajiri biɗi albarka ga malami ne. Wajibi ne muridi ya biɗi albarka iyaka ga shehi ne. Wajibi ne mata ta biɗi albarka iyaka ga mijinta. Wajibi ne iyaka wato talaka ya biɗi albarka iyaka ga mai mulki ne. Haka za ka je, wajibi ne bawa ya biɗi albarka iyaka ga sayyidinsa. Haka za ka je. To shurara ka ji uku sai zama wato iyaka ko ina haƙƙi uku ne. Duk wannan akwai wato bin Allah gare ka, akwai bin shehinka, akwai bin ubanka. To haƙƙin Allah ake gabatarwa ga haƙƙin kowane ne. Inda za ka yi muwafaƙa da mutane, muwafaƙa da za ka yi mutane sai an ga ka inda za ka yi mukhalafa da mutane za ka saba musu, sai an ga da ka saba musu na inda ka saba mutane ka yi muwafaƙa shi da Allah. To sannan iyaka na saɓawar da kai mutane ba ka da laifi. Duk duniya iyaka ka sa ƙaho wando da su iyaka, amma abin da kan abu guda da kai, amma aka ga iyaka daidai kai muwafaƙa da Allah baka da laifi. An lura da kyau ko? Shi ne ake cewa la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kowane irin abu ne za ka bi ko za ka aikata wannan ka tabbatar ka gane ya gehen bin Allah yake. Haƙƙin shehi ya yi haƙƙin uba. Dun uba ya kawo ka a cikin alamul ashaba, shi ko shehin ka ya ɗauke ka ya kai alamul arwa. Saboda haƙƙin haka in ga haƙƙin uba, shi ko ga haƙƙin uba ga haƙƙin shehu, haƙƙi ake ce magana. Nan ba takalifi. In kana son albarka dole wallahi kai biyayya iyaka ga shi wannan. In albarka ke so. Dole ko kai ba albarka kai biyayya ga uwaye. To sai ka sani yadda haƙƙin uba ka bi wato ya kashe ka nan baka da laifi. Sai yadda haƙƙin uba duk gungunin da yake da hasalar da yake da komi da komi ba kai laifi a nan ba. Saboda ka yi shi ne ba saman ganganci ba, ka yi shi ne saboda ga abin da hilafar aula. An magana ko? To sannan sai kuma haƙƙin uba. In ubanka kahuri ne, in ubanka ɗan bori ne, in ubanka ɗan mashayin giya ne, duk abin da wajibi ne kai bi shi kai mishi iyaka da'a. Amma abin da ya zo to nan ne baka zuwa. Ubanka ɗan kallon ƙwallo ne. Allah ne, mulhiyatu ne. To amma ina ya gama ƙwallo buga ma ya ce zo ga ni ka ɗauko ni sai ka je. Kai ka kawo shi gida ba. Ya ce amma in ya ce daga mamin maki ka zo ka ɗauke ni dole wajibi ne ka je mu kai mai da'a. An gane wani misali ko? Na ɗan sha me kuka tambaya?
Cewa yi masu begen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ya maza da mata. To ke da kika zo wajen namiji kina kaɗe-kaɗe kina raye-raye uban aiki.
Na'am.
Ya.
Na'am.
Ita ke da laihi ba shi ke da laihi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma da ka zo ka haɗa mace wato kai ta raye-raye don biɗa kuɗi. Wato sana'an babu sana'a da sabon Allah ga ciki. Wacce ka haɗa mace wato ya ka haɗa misali don dukkan su wato ya kama su laifi suke. Ba wai begen wato annabi ba ne wannan iyaka su ne ake cewa ma tashabaha. Abu ne wanda ya kama da gaskiya amma ba gaskiya ba ne. Da wannan iyaka kada kada ana ta cewa ana begen annabi ana ta abin nan aka zo abin nan. Su ji tsoron Allah su bari. Kunkunan suke tarawa haramun ne.
Na'am.
Da hukuma sai an shi kuɗin su suka samu kuɗin a ba da sadaka.
Na'am.
Domin wato ya kan in mutum ya laihi in za a yi mai hukun za a mai abu sai a mai ladabi. Shi ko wal adabu la budda an yakuna zajiran lahu wal ghairihi.
Na'am. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.